الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 8 ga watan 6 shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi a cikin littafi mai suna Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da falalarsa da kuma haƙoƙin da yake da shi akan al'ummarsa, wanda satin da ya wuce ba mu samu mun yi karatu ba saboda wani uzuri da ya ainihin wato gitta mana. Wannan kuma shine wato majalisi na 15. Wanda suke da littafi a hannunsu a 16, a wanda suke da littafi a hannunsu shafi na 35 za su duba. Malam ya ce: alfaslu assani wujubu mahabbatihi, wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce: yajibu alal muslimi, wajibi ne ga kowane musulmi, an yuhibbar rasula, iso manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fauqa mahabbatan, wata irin soyayyar da fauqa mahabbatin nafsi, sama da yadda kake son ranka, walwalad, da ainihin wato ‘ya'ya, walwalidi, da iyaye, wal ahali, da iyalai, wa jami'il khalqi, da dukkan halittu gaba ɗaya. Yanzu da muke cikin masallacin nan, kowa ya san da za a ce ga wata wuta ta kunno cikin masallacin nan, zaka ga farkon abin da kowa zai fara yi kafin yi tunanin ya kawo ɗauki a kashe wutar shine shi ya fara tsira da ransa. To wannan ran taka da idan wani abu zai ritsa ka, farkon abin da za ka fara yi shine ya za ka yi escape. To ana buƙatar sai ka fi san Annabi fiye da wannan ran taka. An san ɗa yana son babansa so na girmamawa, uba kuma yana son ɗansa so na tausayi. To da sanda ɗa yake ma uba da sanda uba ke ma ɗa, sai ka fi son manzon Allah irin wannan san. An san iyalai, wanda farko ita ce mata, sannan da dukkan talikan duniya gabaki ɗaya. Wa yajibu alaihi, ya wajaba ga mutum, an ya kuma ya tsayo bi muktada tilkal mahabba. To mai wannan soyayya take hukuntawa? Shin tana hukunta kamar yadda 'yan bid'a suka mayar da san manzon Allah ya koma daga kaɗe-kaɗe sai waƙe-waƙe sai raye-raye? Wanda ya kalli saha ta social media a yanzu, ai kuna kallon wasu mutane fajirai lamba ta ɗaya wajen bayyana baɗala da rashin mutunci, wanda a ce ma waɗannan suna wakiltar musulunci abun kunya ne. Amma goma kuma sai ka gan su wani abu ya faru, su ne a sahun gaba wajen cewa su ne masoya manzan Allah. Ga karantarwa annabin da sun yi aiki da ita da ba su yi waɗannan ɗabi'un ba, amma sai suka ƙi aiki da karantawar manzan Allah, sannan sai suka dawo kuma suna cewa kuma su ne masoya manzan Allah. Ba don komai ba sai don haka malamansu suka ɗora su. Malaman ba su ɗora musu cewa ba bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farko shine abin da ya shafi wato biyayya gare shi ta hanyar bin ainihin wato karantarwar shi manzan Allah ɗin. Malaman ba su nuna musu wato haka ba. Malaman ba su nuna musu ainihin wato haka ba. Wannan shine abin da yake tafiya. Wannan kuma in na faɗa ba sai na kira na ce da wane da wane ba, kowa ya gane abin da nake ne. Mun sha faɗa kamar yadda mala yake cewa, kaga Wa yajibu an alaihi an yaquma bi tilkal mahabba, bi muqtada tilkal mahabba, i'tiqadan wa qawlan wa amalan, ta ɓangaren ƙudircewa, sannan da kuma magana, sannan da kuma aiki. Wa dhalika bil imani bihi, farko kai imani da annabi, wa tasdiqi bi nubuwwatihi, sannan ka gasgata man annabtar Annabi Muhammad, wa risalatihi, da kuma manzancin da izo da shi daga gurin Allah, wa ma jaa bihi min rabbihi azza wa jalla, da abin da ya zo da shi daga wajen Allah, wal qiyamu bi hasbi istita'a, da tsayuwa da wannan gwargwadon yadda zaka iya, bima yalzamu, da abin da izama dole, min ta'atihi, na yawa annabi da'a, walin qiyadi li amrihi, da kuma jawuwa zuwa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din, wa ta'assi bi fi'lihi, da koyi da aikin annabi, wal iktida, da kuma koyi bi sunnatihi, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din. A cikin Alƙur'ani muka ce, yayin da shekara da shekaru Malam Jafar ya taɓa cewa babu wata aya a cikin Alƙur'ani da ta ce a so annabi, sai 'yan bida'a sai suka murɗe, suka yi ta tallatawa, suka ce maƙiyin annabi ne. A kwana a tashi sai ga Malam Abubakar Nasi da Goron Dutse, shi ma ya zo ya yi irin maganar da Malam Jafar yi, da yake maganan gaskiya ce. Mai Malam Jafar yake nuna, duk wanda ya saurari kaset ɗin zai ji cewa isar annabi a gurin Allah ta fi ƙarfin Allah ya tsaya yana tallar annabi cewa a so shi. Saboda duk mutumin da kaga mutane na ƙaunar shi a duniya, akwai dalilin ƙaunar. Yanzu Buhari a farko, duk ta mutum fa da 'yan Najeriya suka yi abu akan shi fa, abu ƙwaya ɗaya ne, shine yana da gaskiya. Ba haka ba ne? Da duk wannan gangamin da duk wannan taron da aka yi ta yi da sai a mutu akan Buhari, me dalili? Kawai yana da wani abu ne ƙwaya ɗaya da mutane suka zata masa shi yana da wa, yana da gaskiya. To idan ka ce za ka ɗauko dukkan wata sifa ta nagarta da idan mutane suna da ta'amuli da kai, ko baka da addini, in kana da wannan kwalitin za ka ga suna ƙaunar ka. Na farko, a ce kana da kyauta. Haka ne? Ɗabi'ar ɗan adam ne, in kana rayuwa a cikinsu ya zama hannunka a sake yake, za ga suna ƙaunarka, suna son ka. Na biyu, a ce kana da amana. Na uku, a ce kana da gaskiya. Na huɗu, a ce kana da haƙuri, a ce kana da tausayi, ko kuwa? Sannan a ce kyakkyawa ne kai, sannan a ce sadauki ne kai, sannan a ce kana da ilimi, sannan a ce Allah ya baka fasaha gurin magana. Kaga duka waɗannan kwaliti ne da ɗan adam idan yana da su a ɗabi'ance, in yana da mu'amala da mutane, ba sai an ce wa mutane ku so wannan ba, za su ji cewa mutane suna son shi. To idan ka ɗauki ta fuskar kyau, babu wani mutum a doron duniya da zai yi gasa da manzon Allah. Kamar yadda Hassan bin Sabit yake cewa: "Ahsanu minka lam tara qattu aini." In dai mutum ne irin ka ne, kan idona bata taba gani ba. Sai ya ce: "Wa ajmalu minka", mafi jamalar ka, lam talidun nisa, mace dai bata taba haihuwarsa a duniya ba. Sai ya ce: "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin", an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama sha'u. Kamar manzon Allah sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so, sai kuma Allah ya yi shi haka ta fuskar kyau. To in ka ɗauko wa'annan kwalitin da waye da waye da gaskiya da riƙon amana da tausayi, to Allah ya san ziri da dirin da iwa annabi. In dai ɗan adam ne kai za ku haɗu da annabi ku yi mu'amala, bai buƙatar wannan mutumin ta fuskar kyakkyawan ɗabi'unsa wai a tsaya tallarsa gare ka cewa ka so wannan. Ba ka buƙatar wannan. Kamar yadda a ɗabi'ance mace ba ta buƙata a ce mata ta so mijinta, kamar yadda a ɗabi'ance ɗa bai buƙatar sai an ce masa ya so iyayensa, kamar yadda a ɗabi'ance iyaye ba su buƙatar sai an ce musu su sowa ‘ya'yansu. To haka a ɗabi'ance kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ji cewa kai, wannan mutumin ya kamata a so shi. To sai Allah ya kawo wata ƙa'ida ya ajiye babba yadda za a gane shin kana son annabi ko ba ka san shi.
A cikin Alƙur'ani wannan ayar ita ce kaɗai i ishara, ya ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ya ce ahabba ilaykum. Kaga dama suna so, sai aka kawo ismu tabdil. Shin kun fi son su ne dama? Minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu, ku je ku jira. Duka a ƙarƙashin wannan ayar ne in malamai suka zo sai su ce wannan ayar tana nuni akan wajibcin san annabi. Akwai bambanci abu ai ishara da kuma ya zo ya zama umarni kai tsaye, suna da bambanci. Amma a Ƙur'ani Allah sai ta maimaitawa yana cewa abu manzan Allah. Ya ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kun ga aya ta ɗaya kenan ku. Sannan ya ƙara cewa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, Allah zai muku rahama. Sannan ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairul lakum wa ahsanu ta'wila. Sannan a suratul ma'ida ya ƙara cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula wa hadaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. A suratul Anfal izo maganan ganima cewa yas'alunaka anil anfali, sai ce qulil anfalu lillahi war rasul, sai ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, sai ce wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sannan ya ƙara faɗa ciki ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ƙara faɗa ciki ya ce wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Nur ya ce qul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw, aka ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, in kuka juya baya fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Sannan a ciki ya ƙara cewa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa. A suratu Muhammad ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. A suratul Mujadala ya faɗa ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. A Suratul Taghabun ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Me dalilin da yasa yi ta cewa abi manzan Allah ayoyi guri sama da guri 17 a Qur'ani, amma bai ce a so manzan Allah ba da siga ta umarni? Kaga ati'u ai umarni ne ko? Me yasa yadda ya ce ati'u bai ce ahibbu ar-rasula ba? Me yasa? Saboda manzan Allah bai buƙatar wai Allah sai ya tsaya tallashi a so shi, a'a, an wuce nan. Yanzu ana buƙatar ka tsaya ne baya ka yadda annabi ya shiga gaba, shine jagora. Shi yasa Alfazazi yake cewa laqad faza man kana ar-rasul imamahu yaqudu bihi nahwa an-najati zimamahu. Duk mutumin da iya da manzon Allah shine imam ɗinsa to ya rabauta. To su kuma yan bid'a kawai fa sun mai da san annabi fa daga kiɗa sai rawa sai waƙa. Wannan magana da nake faɗa, duk wanda suke bibiyar social media, galibin 'yan fina-finan nan da mawaƙan nan da duk waɗanda fajircinsu ya fito fili, billahi ladi za ka ga 'yan bida'a ne. Kuma gobe su ne za su zo su ce maka su ne masu yawa. To yanzu misali, yanzu wannan tafsirin Shehu Ibrahim Inyas ne fi da tafsiri. Ku ɗauko sunna ƙwaya ɗaya da 'yan bida'a suka daɗe suna yaƙar ahlus sunna a kanta, sunnar ɗage wando. Kun ga gashi a mujalladinsa na 6 ƙarƙashin wasu ya baka fatahir, Shehu Ibrahim in yadda ya zo nan ya baka fatahir sai ce anin najasa. Allah ya ce annabi ya tsarkake tufafinka dangane da najasa.
Sai su zo sai su rena hankalin mutane, sai su ce ai annabi bai taɓa sa wando ba, mu je bai sa wando ba, tare da cewa ba ƙarya ba ne, tare da cewa ƙarya ne. In bai sa ba ya yi umarni a sa. A gurin malaman usulul fiqi alƙaulu ya fi tasiri ma sama da alfi'ilu. An fahimta yi annabi ya ba da umarni ya ce a yi ya fi ƙarfi sama da aiki. To da Allah ya ce wa siyabaka fatahir, siyab ɗin nan yana da alaƙa da urfin mutane ne, shi za a koma zuwa gare shi ne. Abin da yake tufafi gare mu a nan a al'adance, a Hausance, ba shi ba ne tufafi a gurin Larabawa, ko ba haka ba ne? So shin abin da ke nan za a ba shi hukuncin tufafi ne? Abin da ke gurinsu za a ba shi hukuncin tufafi ko ba za a ba shi ba? Za a ba shi. To da kowane kaya suke sawa a wancan lokacin, mai shari'ar musulunci take buƙata, to za ka je. Sai ya ce kanal arabu, Larabawa sun kasance yutiluna zuyula, suna tsawaita gezar tufafinsu, wa yajrunaha, suna janta khuyala saboda taƙama. Sai ya ce wa kana al-Mustafa arabiyya, shi kuma annabin zaɓi balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira siyabahu, sai Allah ya umarci manzon Allah ya tsarkake tufafinsa. Kaga siyab ya ce ku faqata, sai manzon Allah yanke tufafinsa min nisfi saqihi, daga rabin kori. Sai ya ce fasara ahsana libasin, sai ya zamanto sa tufafi daga rabin kori kar ya wuce idan sahu shine tufafin da yafi kowane tufafi kyau. Yace hatta sara al-arabu, har sai da Larabawa suka dawo ya fa'aluna, suna aikatawa kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallama, kaman yadda annabi ke yi. Kenan sa tufafi daga rabin ƙori kar ya wuce idan sahu aikin waye? To ku kalli wa'annan sufayen ku gani kaf, wannan sunnar ta annabi sun yi imani da ita ko yaƙarta suke? Kaga ba su yi imani da ita ba, yaƙarta suke yi. To yanzu dan girman Allah, wannan sunnar ta manzon Allah suwa ke ɗabbaƙa ta cikin mutane? Ahlus sunna. Kenan idan ana maganan bin annabi na haƙiƙa da kuma ƙaunarsa, in dai ƙauna da ma'ana in ka ce a yi abu a yi, in ka ce a bari a bari, ta yadda hatta shigar da kai kake yi waɗanda suke son ka su kwatanta wannan shigar, waye masu ya manzan Allah? Amma haka mutanen nan kullum suka zo suka cika duniya da wannan hayaniyar da kiɗe-kiɗe da rawa da hayaniya da sunan son manzan Allah, kuma babu dama kai magana, shi kenan sai duniya ta tashi. Haka ake. To dokin mai baki ya fi mai dokin mai baki ya fi gudu. Wannan shine abin da ke faruwa. To kamar yadda na faɗa a kwanan nan a wasu gurare, na ce a iya bincike na 'yan kwanakin nan, na rantse da Allah babu mutumin da ya rena annabi irin Shehu Ibrahim Inyass. Babu wanda ya rena manzan Allah irin Shehu Ibrahim Inyass. Wannan magana da nake faɗa na san tana shiga social media a yanzu haka, ko magana ce da zan yi ta da hujja da dalili. Na farko, a wannan littafin nashi kun gansa Kwanakiriya. Shi yasa Malam Ismail, karatun da za mu yi na majalisi ƙarshen wata wannan satin tana da baiti 290 ne. A baiti 300 baiti 10 ne babu. In Allah ya da wannan watan in ya zo za mu karatu sai na sauke ta daga farko har ƙarshe. To yanzu a'a, akwai karatu da muke na majalisi. Yanzu ku duba nan gurin ku gani, ba hadisi ya inganta ba, manzon Allah ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki shi ya gani. Sai ya ce fa inna shaytana, shaydan bai yin kamanceceniya da wa da ni. A nan gurin Shehu Ibrahim ya da izo yake faɗa cewa qadara a lokacin da ya fita daga wato Kaulaha ya tafi Gini Kwanakiri. Da ya je Gini Kwanakiri sai ce sun mara'a bijan bihi zaljani sahibahu wa jaharatar ra'ani wa ba'da za sami'a sautin qala li bihi yaqumu ad-dinu haqqan ya wali. Sai ya ce wa qadara ashabun, wani matashi ya yi mafarki cewa bi annal Mustafa, ya ga manzon Allah a mafarkin a ta Sierra Leone, manzon Allah zai zo Sierra Leone. A mafarki yayi mafarki ya ga manzon Allah zai zo Sierra Leone.
Sai ce wa ni'mal muktafa, ma dalla da annabin da ake bin bayansa. Sai ce salla alaihi Allah, Allah kai salati ga annabi, ma da'in da'a, matuƙar mai kira yayi kira. Sai ce ma la hanajmun fis sama wa tala'a. Sai ya ce wa kulluhum, mutanen Sierra Leone a lokacin dukkan su, hina ra'ani, lokacin da suka ganni, abbara, kowa ya fassara ru'yahu, mafarkin da ya bi da ni. Kenan ganin da aka yi wa annaba a mafarki, a shoyi ba annaba za a gani ba, shi za a gani. Kuna fahimta? Yanzu dan Allah wannan ba rena manzan Allah ba ne? Eh, akwai mahalukin da ya isa ya ɗauki siffar manzan Allah ya sa wa kanshi, ya ce in an gan shi a mafarki, in an ga annaba a mafarki, to shi za a gani a madadin manzan Allah. Wannan fa ba wai fa dan cewa suke yi ana mai sharri ba, magana ba ce, a'a, magana ce wannan shi in rubuta da hannunsa kafin ya bar duniya. Sai ya ce wa za ka haƙan bushara, wannan bushara ce da gaske. Bayan da ya faɗi wannan maganan a cikin nan ne izo kuma i faɗa ya ce innal ladina khadamuni nalu, wa'inda suka yi min hidima ni Shehu Ibrahim sun samu muradahum, abin da suke nufin su samu na duniya, sun samu sa'adatun, arziki kuma na lahira, wa malu, da dukiya. Sai ya ce man asha, duk mutumin da irayu, shahada iyanan, in ma baka ga wannan ba a yanzu, to zaka gan shi nan gaba da idanka. Wa man mata, wanda kuma ya mutu bai riski abin da nake faɗa ba yanzu, ya fi zai rabauta. Wa zaka kulla zamani, ya ce wannan kuma ba wai wancan zamanin ba, a'a, kowane zamani in dai ka mai hidima haka abin yake. Sai ya ce wal mautu la yadurru man qad sa'ada, mutuwa dama ba za ta cutar da wanda ya riga ya samu arziki a lahira ba, bal huwa rahatun liman qad rashada, hutu ne ga wanda ya samu shiriya. A nan ne ya faɗa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, wanda yake sona da wanda ya ganni, fi jannatil khuldi bila buhtani. In dai kaga Shehu Ibrahim ya so kana cikin aljannar dawama. Kuma ya ce wannan magana ba kirkiran ƙarya ba ne. Shehu Ibrahim mai hudda sai ce id annani khalifatu Tijani, saboda kawai shi khalifan Shehu Tijjani ne. Saboda da ka gan shi sai ya ce mauhibatun min Ahmad al-Adnani, wannan kyauta ce manzon Allah ya bashi. Sai ya ce man shakka fiza, wanda ya kokonto cikin abin da nake faɗa masa ɗin nan, fa'ana fa'ara wa asma'u, ina ji ina gani, min haythu la yaral fata wa yasma'u, ta yadda saurayi sadauki matashi bai gani bai ji ta inda ni nake ji nake gani. Ya faɗi wannan magana shi Ibrahim Inyass. Wannan kenan. To kafin in je in sake dawowa cikin littafin shi, wannan littafin Mirwaqul Ishaq, kun ga hoton shi Ibrahim Inyass a ciki. Shehu Atiku Sanka, abin mamaki da ya zo yana yaban Shehu Ibrahim Inyass, kun ga baitin nan a nan gurin cewa iwa ru'yatuhu, ganin Shehu Ibrahim fauzun Kabiru, rabo ne babba, wa magnamun, sannan riba ce, wa sa'adun, sannan arziki ne, lira'in, ga wanda ya ga Shehu Ibrahim, walau ra'ahu kafuru, ko kafiri ne ya ga Shehu Ibrahim ya azurta a lahira. Kun ga littafin nan inda yake faɗa ko da kafiri. Da wannan ne wannan Salihu mai ɓarotan ya zo yana faɗa shugaban ƙasar Ghana Nkrumah ya mutu yana kafiri, ya ce ya rantse da Allah Nkrumah ɗan aljanna ne. Ya gangaro Ironsi da ya kashe Sardauna, ya ce ya rantse da Allah Ironsi ɗan aljanna ne, ba don kuma wadan yawa Shehu Ibrahim ya hidima. Yakubu Gowon wannan fa da yake ran shi har yanzu ba musulmi ba ne, ya rantse da Allah ya ce wallahi Yakubu Gowon ɗan aljanna ne. Wannan muna da muryar shi da ya faɗi wannan magana. Wannan fa shine fa addinin Tijjaniya fa da ake taɓaɓɓoye wa mutane. To da ya faɗi wannan maganan zan dawo kan wani ƙauli. Bari mu sake tafiya cikin diwanin shi ka ji abin da yake faɗa da kanshi a cikin Manasiku Ahlul Wudadi, da ya zo bayan da ya faɗa wa kansa wasu darajoji da wasu matsayoyi da ya faɗa, magana ce ita doguwa a kankin kansa da ya gama ta, tunda uritu bi khairil khalqi khaira mara'i nafa shakka wal asa wa kullu mira'i wa hayyaja shauqi wal mahabbata waddana wa arraqani idna ma ahlu khiba'i.
Yu'annisuni tirsi wa nafsi wa laqla'i jiharan wa qalbi unsuhu bi shifa'i. Sai ya zo sai ya magana mai kyau in zai yi magana in a ɓangaren shari'a ne, amma in ya bar shari'a ya shiga ɓangaren ilimin haƙiƙa sai ya kwaɓa ta. A nan gurin da ya zo yana maganan abin da yake da shi har a cikin waɗannan baitukan ya ce wala yaftalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal baida liyawmi liqa'i wala yaku qishru dini, kada bawan addini ya kasance hazzu muhibbina, shine rabon masoyanmu. Kun san shari'a ita suke ce ma bawo fa, kuma shari'a ita suke ce wa ta gama garin mutane. Shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah da ita ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin, sun ce ita ce bawo. Sai ya ce balil lubbu lubbul lubbi mahada ata'i, sai ya ce a'a ƙwaya, sannan ƙwayar ƙwayar, wanda magana ake ta ilimin haƙiƙa ba za ka gane ba. Sai ya ce sara taifuhu wahanan wa kitti li hubbihi atiru ishtiyaqan wal garamu bala'u wa kullun walilahu wa barhamu mubtala bi Ahmad khairin nas aina baha'i. Sai ya ce wa min hasadin, saboda hasada ya ce jaru alayya wa innani, mutane suka zo suka yi zalunci a kaina. Ya ce ni Shehu Ibrahim Inyass mubarrizu, na tserewa a ƙarani duk wani tsarana a wani sibai tun lokacin yaranta. Ya ce duk wanda ka san tsarana ne na tsere ni. To ya kuma wai yan Tijjaniya wasu wani zai ce maka wai kana alfahari da ilimi. A lokacin da Shehu Ibrahim yanzu yake faɗa cikin diwanin nan, yana faɗa yana cewa hal absarat aynaka misli sa'iran, kai idan ka ya taɓa ganin maka ɗan adam iri na yana tafiya a doron ƙasa. Suluki wa jazbi, wajen suluki na da jazbata, sai ya ce wal ulumu fiyudu, haka yake faɗa. To sai ya zo yake cewa wa qad tamma fati, buɗi na ya cika. A nan ne wani malamin ɗariƙa ya fassara cewa Shehu Ibrahim tun yana tsimman zanin goyo yake ganin manzan Allah inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Sai ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan. Yanzu ba ana zuwa aikin hajji ba? Ya ce to duk wanda za su taso daga gabacin duniya da yammacin duniya ila makkata dan su je Makka, babu abin da ya kawo su illa li shammi shaza'i, sai dan su je su shaƙo ƙanshi na shi Ibrahim su dawo. Da haka yanzu duk wani ma'aikat, duk wanda ya tafi aikin hajji, to ya je ya shaƙo ƙanshin shi Ibrahim ya dawo ne. Haka ya ce. Wannan ba magana ba ce muke yi ta wai a'a wasu sun faɗa mai, shi ya faɗa ma kansa. Da ya gama sai ya ce walimla, dan me ko ba zai zama haka ba, wa ainil yawma aini Muhammadin. Sai ya ce a yau ni ne ma ainihin Annabi Muhammadin ai. Wallahi haka ya faɗa, gashi a cikin diwanin shi. Sai ya ce sara sirruhu fi haikali wa riwa'i, saboda sirrin Annabi ya yi tafiya cikin jikina da kuma fuskata. Dan Allah, in ba rena manzan Allah ba, ka zo ka ce in an yi mafarki a madadin a ga Annabi a ganka, ka zo ka ce ma kai ne annabin, sannan izo ya faɗawa kansa matsayin da ko manzan Allah bai da shi. Kuma zan kawo nan gurin da ya zo a cikin ausa ƙulƙura ko da ya zo yana magana akan abin da ya shafi wato wa'annan matsalolin da ya zo ya tattauna su, wasu abubuwa da izo ya tabbatarwa da kansa. Za ka yi mamaki a ce maka mutumin da ya ce yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin Wusulu Jami'il Masikina da ya zo cewa wusulu jami'il masikina bi habliya ta haƙaƙahu man lam yukadzib bi rabbiya, sai ya ce wajawfi wajawbi fayafin fil ma'arif lam taram faqad qasara al aqtab an darki sha'wiya bi fadli ilahi an-nas jalla jalaluhu hubb rasulillah daha nabiyya. Sai ya ce halabtu yaminan, ya ce na rantse da Allah rantsuwa, innani la yuhibbuni, ya ce ni Shehu Ibrahim ba wanda zai so ne suwa as'adin, sai mafi arzikin mutane a lahira. In dai ka ga mutum yana son Shehu Ibrahim, to ya gama arziki a lahira. Sai ya ce wal aksu, akasin haka kuma fi hali bugda, shine mutumin da zai kasance cikin halin kina. Kenan ba wanda zai ki Shehu Ibrahim sai mafi taɓewar mutane a ina. Sai ya ce wa qad alimal aqwam, mutanen sun sani, yana nufin sufaye manya, anne khadimu, ni nake wa Annabi hidima. Kaga nan ya ce na ma Annabi hidima ko? Sai ya ce fa waslu habibillahi, In dai kana so ka sadu da manzon Allah, to yulfa ana samun shi ne bi wasliya, in an sadu da ni. Baka isa ka sadu da annabi ba sai ka sadu da wa? Sai ka sadu da shi Ibrahim Inyas. Wannan fa shi yake faɗa ma kansa wannan fa. Sai ya ce wa ma qultu qawli shatihan, ban faɗi wannan magana ba ina mai jazba, ban faɗe ta ba ina mai jazba, in ji shi. A'a, ban faɗe ta ba ina mai jazba. Sai ce mutabajjihan, ko ina mai takama. Wa ma masani sukurun yugayyibu aqliya, sannan ba wani kayan maye da na sha wanda ya bata hankali na. Kakka ɗauka ko ƙwaya na sha nake wannan magana, a'a, ina sana nake. Sai ya ce wa inna khutudi, rubutun hannuna, sa'adatun, arziki ne, lil anami, ga talikan duniya. Sai ya ce falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, duk wanda ya ganni ne shi Ibrahim ko ya ga rubutun hannuna, to ba zai taɓa taɓewa a lahira ba. Sai ya ce wannan maganar da na faɗa maka, wa ma qultu haza, ban faɗa maka wannan ba duna izinin, sai da na samu izini daga wajen annabi. Wai sai da manzon Allah ya bashi izini sannan zai ke faɗa wannan magana. Sai ya ce wa innani, ni Shehu Ibrahim, la'aktumu sirran, kai na ma ɓoye muku sirrin da la yubahu li ghairi, ba a bayyana shi ga wani wanda ba ni ba fa. Yanzu dan Allah, littafin da annabi izo da shi, mu'jiza mafi girma shine Qur'ani. A ina manzon Allah ya ce duk wanda ya ga rubutun Qur'ani ba zai taɓe ba? Sai ka bi Qur'ani. Sannan ai akwai wanda sun rayu da manzon Allah da suka gan shi ido da ido, ganinsa kuma da ba su bi annabin ba ya musu amfani. A nan gurin, saboda kada su rena wa mutane hankali, da ya zo wanda ya ma diwanin ta'aliki sun ce Shehu Atiku sun kane, sai ce ai man yuhibbuni sa'idu, duk mutumin da ke sona ya azurta a lahira, wa man yubghiduni shaqiyyun, in kuma kana kina to kai matsiyaci ne a lahira. Sai ya ce razaqana Allahu mahabbatahu bi mannihi wa fadlihi, amin. Sannan ya zo nan ya ce man ra'ahu radiyallahu anhu, duk wanda ya ga Shehu Ibrahim la yashqa, ba zai taɓe ba, ba zai taɓe ba. La yashqa wirasa ahmadiyya, wannan gado ce ta annabi Muhammad. Wa kaza man ra'a khattahu, haka wanda ya ga rubutun Shehu Ibrahim, wa huwa al-muradu bihi, shine abin da ake nufi da shi shine khattu anamilihi. Sai ya ce faru'yatul fi'li ka ru'yatil fa'ili, ai dama in kaga aiki kaman kaga mai aikin ne. Aw al-muradu, ko ana nufin bihi da wannan shine man qaddamahu, wanda ya gabatar da shi daga cikin ɗalibansa a matsayin muqaddami, wa adina lahu bit tarbiya, faman tarabba ala yadihi, wanda ya tarbiya hannun wanda shi Ibrahim isa shi a matsayin muqaddami, kaman tarabba alaihi. Sai ya ce fal kullu mufidu, dukka kowanne yana bana fa'ida kenan da wanda ya gan shi. Da Allah ku ji wannan magana, wannan magana da yi. To ba nan ba ne inda magana take da mafi ta da hankali. Maganar da a cikin ita dama maganan aqida kowa Allah ne, banda inda yayi ta a cikin abin nan, to akwai ta a cikin tafsirin shi gurare da yawa. Wannan diwanin nasa Nurul Haqqi da izo nan gurin, diwanin sa na Nurul Haqqi da izo nan gurin, bari ku ji abin da yake faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tare da haka kuma kullum mutanen nan suka cika duniya da hanayaniya tashi Ibrahim ya fi kowa san manzon Allah, har ma saboda rashin kunya idan manzon Allah ya ce law anfaqa ahadukum misla udin zahaban, inna ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Udu na zinare, bai kai mudu ɗaya da sahabi ya ɗauka ba ko rabi ko. To in za ka yi littattafai na waƙen annabi su kai girman dutsen Udu, wallahi bai kai baiti ɗaya ba ko rabin baiti da sahabin da yake mawaƙi a gaban manzan Allah. Amma ka za ka ji suna cewa duk duniya in dai waƙe ne da aka yi wa annabi, to babu kaman na Shehu Ibrahim Inyas Alkaulahi. Sannan kuma waƙen da yake ma yana cike da shirka, da ya zo nan yake faɗa cewa fa ashrabu min kaffil amini wa innani usaqibu min Hashimi mula'imi. Ya ce gobe alkiyama a taukin Kausara idan an zo kowa zai ɗauki kofi isha da hannunsa, amma in yasu ya ce wai shi manzan Allah ne zai ɗibo ruwa da hannun shi ya bashi. Kaga yanzu waye ya zama ɗan aiken wani? Annabi ya koma ɗan aiken wa?
Shehu Ibrahim Inyass. Shi yasa ba magana ba ce ta wani hau social media ya ɗuɗɗura musu zagi. A'a, magana ce ta an faɗa a littattafansu, gashi, in malamanku suna da amsa su bayar. Shikenan kawai. Kakku za a yi ta zage-zage. Inna sabba wa shatma la ya ajizu ayya ahadin. Kullu insanin yastati an yasubba, kowa yana iya yin zagi, amma irin wannan to bai yiwa. Kuma wannan maganar na sha maimaitawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai suna jinta su shiru. Shehu Ibrahim ya tsinnan ne fa a cikin Suratu Yusuf ya yadda ya jingina wa Annabi, ya ce manzan Allah yana cikin jahilai. Wayan kunta min qablihi la min al-ghafilin, ya ce Annabi yana cikin jahilai. Amma mutanen nan suka yadda da su ce Shehu Ibrahim ya yi kuskure, gara su jingina kalmar jahilci ga Annabi su batta su ce wannan abin daidai ne. Kuma tana cikin tafsirin shi, kuma ga tafsirin hannu. Tunda muna karatu ana, in ka je ka duba baka gani ba, sati mai zuwa ka zo da littattafan, ka ce ka je ka duba shafi na kaza baka gani ba, mu nuna ma gurin. Sai mu kama hannunka, sai mu nuna maka, sai mu ce eh, ga inda ya faɗa. Wannan kenan. To haka kuma a cikin wannan littafin nashi ya haye matsayin Allah. Na ga wani a cikinsu, wani mutumin, wani mazaunin Nijar ko mutumin Nijar, yana kawo irin kisosin su Barkiya da lokacin da yake cewa ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Ba qala ifritun min aljinn ba ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni. Sai ya ce wai to qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai ya ce ai wannan wai kun fa yakuni ne shi ma. Wani malami ne ya taba faɗar haka a duniya? Saboda hatta istilahatu dole sai mun iltizama da istilahatu na shari'a. Akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yake banta da shi, ko da a lafazi ne, ba a faɗa mu wani Allah shi. Allah kaɗai ake me ake faɗawa. Wa ya taɓa faɗar wannan? Amma dan su yawo da hankalin mutane sai ya ce wai wannan shi ma kun fa yakunu ne. To dawo, wannan ai Alƙur'ani ne ibada shaida cewa ya faru. Shi wanda kake ƙoƙarin ka tsarkake ka tabbatar da cewa waliyi ne, ya hau kujerar Allah ta yadda Allah yake da kun fa yakunu shi ma yana da shi. Farko tukunna, waye ma ya tabbatar da nagartarsa? Ballantana har ya hau wancan matsayin, waye tabbatar da nagartarsa? Asma'an ne sammaitumuha antum wala aba'ukum ma anzalallahu biha. Da ya zo nan tun a baiti na 34 ya ce saƙaniyar latifu na hawa kankan, sai ya ce wa rabbu a aɗani maƙama kunkun, Allah ne ya ba shi matsayin kun kunu. Sannan ya ƙara zuwa ya ce ƙada khassani bil ilmi wat tasrifi, domin kafin nan sai da ya kawo cewa hamaltu sirra khatimil wilaya jama'atu bayna zawqi wad diraya anshadani lisanu halil jari tahaddusan bi nafahatil bari imtala al haudu wa qala qatni mahalar ruwaidin qad mala'ta batni. To da ya gama nin sai ya ce qad khassani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi wa tasrifi. Wannan tasrifi ba wai sarrafa ilimin ba, a'a, shi yasa da na damƙe su ina da yanzu maganganun malamansu sun kai mutum shida zuwa bakwai akan wannan qad khassani bil ilmi wat tasrifi. Kowa yayi fassara da ta saba da ta juna, an kasan ittifaqi ƙwaya ɗaya. Domin a gurin su gausi ko kudubi yana da ikon sarrafa duniya kamar yadda Allah ke yi. To sai ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, shi yasa ya ce in qultu kun yakun bila taswifi, da na ce abu ya faru kawai zai faru, babu taswifi. Haka ya faɗa. Sai ya ce lakin na ne takhastuhu wakilan, na riƙe Allah a matsayin abin dogaro, ta'adduban faktara ne khalilan, sai Allah ya zaɓe shi a matsayin khalili. Kaga cewa yana da matsayi na kun fa yakunu, wannan ba kujera Allah ya haye ba. To wannan abin fa tana nan fa sai sun ba ta kariya a daidai lokacin da wannan abin ya ci karo da ayoyi a Ƙur'ani wanda ya kai wajen ainihin wato wajen ayoyi takwas da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Ƙur'ani.
Cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Ya faɗa a suratul baqara, ya ce badi'us samawati wal ardi wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kaga amruhu ya ce, al'amarin shiwa Allah. Wannan matsayin babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da ya taɓa da'awar ya hau wannan matsayin. Sannan malaman musulunci ƙarni guda uku da ake karɓan addini, ba wanda ya ɗauko wancan abin da suke fassara shi suka ba shi ma'ana kumfa me ya kunu. To haka za ka samu ayoyi guda takwas a cikin Alƙur'ani, Allah ya tabbatar da cewa al'amarinsa haka yake. Qala rabbi anna yakunu li waladun wa lam yansasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakunu qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-suri alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakim al-khabir. Innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakunu. Haka cikin suratu Yasin ya ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Huwa alladhi yuhyi wa yumiitu fa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun. To sai aka raba wannan matsayin da Allah da shi Ibrahim Inyass, kuma ya ce Allah ne ya bashi. Shi yasa yadda Allah ke cewa kun fa yakunu, sai yasa ya ce shi ma in qultu kun yakun bila taswifi. Da na ce abu kawai ya faru sai ya faru ba tare da jira, shikenan kawai. Sannan ya zo ya ta biyu ya ce lakin na ni takastuhu wakilan ta'adduban faktarani khalilan, sai ya zaɓe ni babban badaɗai, wanda mun san wannan matsayi ne mutum biyu kaɗai ke da shi, daga Annabi Ibrahim sai manzan Allah. To sai ga kuma na uku, Shehu Ibrahim Inyass. Ai shi ne kwanaki da na ritsa wasu a cikinsu na ce ciwon ne faktara ne khalilan, aka yi ta dibi-dibi. Tunda ya ce Allah ne ya zaɓe shi, dole ya faɗa mana aina Allah ya zaɓe shi. Shi Annabi Ibrahim da Allah ya ce wattakaza Allah Ibrahim khalila, mun gani a Qur'ani. A hadisi manna Allah da ya ce inna Allah takhadhani khalilan kamar takhadha Ibrahim khalila, hadisi ne ingantacce yana cikin Bukhari. To shi tunda ya ce Allah ne ya zaɓe shi, ku faɗa mana a ina ya zaɓe shi. Sannan wancan maganar da ya kawo ya ce wai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaza, wai duk abin da ya faɗa a wancan da muka kawo ya ce bai faɗa ba sai da ya samu izini. Su faɗa mana a ina kai masa izinin, a ina kai masa izinin. To wannan yana cikin ababen da suke faɗa wa'innan mutanen da makamantansu. To don haka ya zamanto a ba magana ba ce ta wai Ahlus sunna su dinga kare kansu, wai yan bid'a su dinga tuhumar mu wai ba ma san annabi. A'a, magana ce ta ba ma wanda ya rena annabi irin Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Tijjani. Yanzu akwai wannan mutumin da ya mutu, ina ganin ko jiya ne ko to ana maganan wani ne sai aka mai magana sai harkar shi ba alheri ne, shi yasa kawai fara karatu wanda muke karantarwa yanzu da cewa duk yaron da yake so ya ga manzon Allah da suka kawo Jawharatul Kamalis na ta ashara lakinnaha khussat bi amrin sayura taharatu tirabi la yakfiha la budda bil ma'i liqari'iha li'annaha ma qur'at nata ashara. Tun yaro yana ibtida'iya kafin ya bar makaranta yayi gaba, za a koya maka cewa a ce jauhara ba za ka karanta ta sau 12 ba, duk inda kake in ka karanta ta sai annabi ya zo gurin. Wannan ba rena manzan Allah ba ne? Su ne fa suke da aƙidar cewa babu ɗan tijjaniyan da za a ɗauki ran shi face sanda za a ɗauki ran shi yana ganin manzan Allah. Su ne suke da aƙidar cewa fa duk ɗan Tijjaniya fa in ya mutu aka sa shi a kabari, in an zo za a mai tambaya, manzan Allah ne zai ansa tambayar fa. Su ne. To kuma su ne za ka gani a social media, kaga yarinya ta zo tana ba da labari ta ce annabi ya zo gurinta ya kama mata kai ya rungume ta.
Wallahi duk muna da bidiyon, duk muna da bidiyon. To kuma wannan dama ya gaza ƙaryar da suka yi ne su wa'incan na farkon. In ba haka ba, ta yaya za a yi a ce shekara 1150 wai sai a aina malin ko a ina ne ma wai Shehu Tijjani da Annabi wai sun haɗu, wai ya ba shi wani abu? Ta yaya za haka yi? Sai kaga Shehu Ibrahim ya cikin diwani yana faɗa gurare da yawa, yana cewa ra'aitu Rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kha'inatil mukhallisu. Ya ga manzon Allah, Annabi ya ce kai ne ambasadan da zaka dinga tseratar da mutane. Ya ce ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan, na ga Annabi kiri da muzu bi Farisa, a Faransa. Bayan ya kira ta ya ce darul fasiqina kusala, garin fasikai. Wai kuma a Faransa ne iga manzan Allah, duk inda ya zo zai shiga sai ya ga Annabi. Wai sai dai dawo yana tambayar mutanen Faransa, wai hal zakal mahallu mahallu, wai dama Annabi a Faransa yake ashe? Ya kai da inda na zo shiga sai in ga manzan Allah. Amma wallahi malam, da yake gaskiya gaskiya ce, Allah bai ƙyale shi Ibrahim ba kafin ya bar duniya, sai da imatse shi ya ce wallahi ƙarya ne, ba a ganin Annabi. Wallahi tallahi sai da ya ce ƙarya ne, ba a ganin manzan Allah. Haka i faɗa. In gani nawa ne nan? Ɗaya, biyu, uku. Diboman na biyu, wannan na ɗaya, na shida, huɗu, biyar, su kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko huɗu ko akwai? Ina ganin an manto da ɗayan ne ko? Malam Salmanu, duba gani bai mota. A cikin Suratul Ma'ida, ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum, Shehu Ibrahim ya sai da ya faɗi cewa muna ƙarni na 14 yanzu, ya ce ba mu ga manzon Allah ba. Yace Quraisha wanda suka yi zamani da Annabi su suka ga Annabi fuska da fuska, amma sun imani da shi. Yace mu labarin Annabi muka ji. Wallahi sai da Allah ya matsi bakinsa kafin ya bar duniya, ya ce ƙarya ne, a wannan ƙarnin ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. In ma ba mu gan shi ba yanzu, wanda suke bibiya ta sun san na sa karanta gurin, kuma zan iya zuwa da shi sati mai zuwa in karanta in ce ga abin da ya ce Shehu Ibrahim Inyass. Sannan kuma haƙiƙar da suke ta gudu ba sa so a jingina musu ita. Yanzu kwanan nan da ma na sani na zo da rediyo na dinga daddanna murya wasu. Na ga Malam Bakar Maɗatai, wai ka duba renin, wai yana cewa wai 'yan haƙiƙan nan, wai yana ganin wai Wahabiyawa ne, wai suka ɗauki haye su, wai suka shigo don su ɓatawa, wai don su ɓata ɗariƙa. Bayan a mujalladi na shidan nan, Shehu Ibrahim Inyas da izo nan gurin a cikin Suratul Juma'a, abin da ya nuna fa sai ya nuna cewa akwai matakai guda uku: akwai mataki na ɗariƙa da shari'a da kuma haƙiƙa. Bayan da ya doguwar magana ya nuna cewa manzan Allah shine malamin farko, sai sahabbai su suka karɓa, babu tsakiya tsakani. Ya ce daga nan duk wanda ya karɓi ilimi in dai ta wajen Annabi ne, akwai wasiɗa tsakiya. To har ya zo inda yake cewa la tanqati silsilatu ila an tasila bin nabi, sai ce fa huwa al-muallimul akbar, shine malami babba. Sai ce wal ahkamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a. Sai ce ash-shari'atu bin nisbati lil awam, sai ce shari'a ta gama garin mutane ce, gama gari, ai an san gama gari. Sai ya ce wa tariqatu bin nisbati lil khawas, tariqa kuma ta khawas ce. Sai ya ce wal haqiqatu bin nisbati lil akhass al khawas. Haka ya faɗa a wannan tafsirin nashi a mujalladi na ɗayan nan a cikin Suratul Baqara a farko, a shafi na 88 da izo. Yanzu da Allah, yan haƙiƙan nan da suka zo, ba abin da yake haramun ba ne sai su ce halal ne? Ba kan shi ake rigima da su ba? Eh, ba shi ba ne abin da suke korewa, suke cewa ƙarya ne, Shehu Ibrahim Inyass bai da alaka da shi? Ba shi ba ne? To da ya zo nan a cikin Suratul Baqara a shafi na 88, ga abin da yake faɗa. Kowa ya san Annabi Adam ya ci bishiya, kuma Allah ya nuna cewa ya saba mai, kuma ya dawo ya yi itirafi cewa abin da ya yi kuskure ne.
Fa asa Adamu rabbahu thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi. Da ya zo nan sai ya ce Adamu akala hadhihi shajara, Annabi Adamu da ici wannan bishiyar, sai ya ce wa akalu shajara, cin bishiya, sai ya ce suratuhu suratu ma'asiya. In ka kalli sura zaka ga sura ce ta saban Allah, amma wa fil haqiqati huwa ta'atun fi haqqi Adam, a haƙiƙa kuma ba saba ma Allah ya ba. Kaga me da ma haƙiƙar ba shi ba ne, wannan yana daga ciki abinda kai ka sani a shari'a haramun ne, su ya halatta a gurin su. Saboda haka in ka ga mutum yana shan giya, a zahiri kai kake ganin yana shan wa, amma a haƙiƙa ba giya yake sha ba. In ka ga ya danne matar wani ko ‘yar wani, to a shari'a ne kake ganin ya danne matar wani, amma a haƙiƙa ba haka karatun yake ba. Sai ya ce haka za isyanul khawasi, haka saɓan Allah keɓantattun mutane yake, zahiruhu ma'asiya wa batinuhu da'a. Gashi Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan littafin nashi. Mai haƙiƙar dama kaga daga ciki akwai wannan ko? Na rantse muku da Allah, wannan fasadin da kuke gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ka ji Dr. Ahmad Bamba ya faɗa kafin ya bar duniya, wallahi wannan fajircin da fasadin nan in yasu ya karantar da shi. Tunda sun ce a yi mai adalci a faɗa abin da ya faɗa a littattafan shi, har ya kawo inda ya nuna cewa kaman wani filan ne aka shirya da Allah da Annabi Adamu, cewa kai ka yi abin da a zahiri mutane za ka kaman ka saba mu, amma kuma a baɗini ɗa'a kai min ga Allah. Har ya kawo baituka ce wali nuktatun gurran unasa aquluha wa haqqul laha an tar'awiha almasami'u. Har ya zo inda yake cewa idan kuntu fi amri shari'ati asiyan, idan ka ganna a cikin al'amarin shari'a ina mai sabo, to fa inni fi hukm al-haqiqati ta'i'u, a cikin hukuncin haƙiƙa kuma da'a nake yi ga Allah. Waye karantar da wannan? ‘Yan ɗariƙa su daina wa mutane ɓoye-ɓoye, shi ne su suka karantar da wannan. Sau da haka ba magana ba ce wai in za mu ɗauki Tijjaniya a yadda Tijjaniya take. Malam Bakar Gumi ya taɓa wata magana, suna nan suna maimaita ta, da Malam Bakar Gumi ya ce da ka auri ‘yan ɗariƙa gara ka auri Kirista. Ba sun ta hayaniya a kanta ba. Yana nufin waɗannan da aka ruɗe su aka ce musu ɗariƙa istighfari ne da hailala da salatin annabi, ko yana nufin ƴar ɗariƙa da ma'anar wacce ta san ɗariƙa ta yi itiƙadin abin da ke cikin ɗariƙa? Eh, ita yake magana. To kuma magana cewa kowa Allah ne, wannan yayi ta gurare da yawa. Bari mu tafi cikin Suratul Baqara a shafi na 200 da wani abu, da kuma Suratul Ali Imran shafi na, ku ga abin da ya faɗa. Kun ga nan da ya koro doguwar magana da ya ce at-tauhidu ala salasi maratib, ya ce lahu qishrun wa lahu lubbun wa lahu lubbun lubbun, har ya zo inda yake cewa akwai tauhidi na gama garin mutane. Yanzu dan Allah, menene ma'anar la ilaha illallah a gurinmu? Babu abun bautawa da gaskiya sai wa. Kuma wannan shine tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi tun daga kan Annabi Nuhu har ila an kutima bi Muhammadin. Sai ya ce to wannan tauhidin na gama garin mutane ne. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, sai ya ce la ma'abuda bi haqqin siwallah. Gama garin mutane su suka ɗauki cewa wai ba abin bauta da gaskiya sai wa. To kai kaji, in wannan shine itiqadin ka da la ilaha illallah, to kana cikin gama garin mutane. Ya kawo mataki na biyu, sannan sai ya ce mataki na uku akwai tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Sai ya ce tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum shine la mawjuda bi haqqin siwallah, ba wani abu wanda yake samamme da gaskiya in ba Allah ba. Wanda suka kai wannan matakin sai ya ce hum yaquluna la, zaka ji suna cewa la illallah, ba komai in ba Allah ba. Sai ce kada alima kullu unasin mashrabahu. Da ya zo cikin Suratu Ali Imran ƙarƙashin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, da ya kawo hadisin la yazalu abdi a shafi na 274, sai ya kawo la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntuhu, na zama shi. Ka zama wa? Ka zama Allah. To wannan ruwayar ai kowa ya san ba haka take a cikin littattafan hadisi ba ko?
Riwaya ce ta Shehu Ibrahim Inyas, kuma tana cikin Jawahirul Ma'ani. Idan akwai inda riwayan nan take a cikin littattafan hadisi mu'tabarai da isnadi ingantacce, su kawo shi. Wallahi ba nan ba, gurare da yawa. Ai shi yasa na ce dukkan waɗannan guraren yana cikin matsalar da zan fara yin rubutu a kanta. Jaula yawo cikin littafin Shehu Ibrahim don tabbatar da maganar aƙidar kowa Allah ne. Wannan ita ce aƙidar shi. So ba magana ba ce ta wai a zo a cika mutane da wani waliyi ne na Allah. A'a, magana ce ma in za a yi keke da keke, wai shin ma shi Ibrahim musulmi ne ma tukunna? Ita ce maganar da ake, ita ce maganar da ake. Kawai in kuna da amsar wannan abun, sai ku ba da amsa kawai. Na rantse da Allah, tun bara kafin Ramadan na ɗauko irin waɗannan matsalolin, na tattauna duk da malamansu, hatta waɗannan da kuke ganin su marasa kunya a social media. Wallahi ba wanda ya gangancin cewa bari ya ɗauko waɗannan matsalolin ya bani amsa, babu. Saboda haka wallahi wannan shine mawqifin mu. Ba magana ba ce wai ahli sunna ku dawo kuna kare kanku, wai dan bid'a na tuhuma ka wai kana son annabi. A'a, da dan bid'a ya ma magana san annabi, kace ai duk duniya ba wanda ya rena annabi irin shi Ibrahim Inyas. Shikenan kawai, ba wanda ya rena annabi irin Inyas. A to wanda ya mai da annabi dan aiken sa yanzu a wannan littafin a farkon shi na wannan kwanakiri ya cewa fa a baiti na huɗu: hamdan liman fi dhikrihi qul siru fil ardi man sara lahu al bashiru, thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabi al Mustafa Muhammada, qad jaa iznun fi siyaha fa anni asiru aktafi zawinnuha. Sai ya ce rafaqani min kaulaha al aminu. Ya yi tafiya daga Kaulaha zai tafi gina Kwanakuri, sai ce ɗan rakiyarsa shine manzan Allah. Eh, in kun ce ban yi fassara ba, sai in kawo muku ce a ai ba ni ba ne ne kuskura, akwai malamin ɗariƙar da haka yi fassara. In bala'i ne shi ya jingina ma shehin ku, ya ce ai manzan Allah ne, sai ya ce fa huwa aminullahi la aminu. In ka ce wannan ba gaskiya ba ne, sai in tafi cikin diwanin shi in faɗa maka da ya ce ra'aitu Rasulallahi a jada bi buguyati, ya ga annabi, annabi ya ɗauki kyauta ya bashi, ya ce wa ma gaba anni dahara barran wala bahara, ya ce a kan tudu in yana tafiya ko teku annabi bai taɓa rabuwa da shi ba. Kenan da inda zai tafi wake bin shi? Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan wani dalili ne yasa muka ga ya kamata mu ɗan shiga mu ɗan taɓa, tunda suna damun mutane kullum, sun cika hayaniya duniya da hayaniya, su ne masoya annabi. Ita maganar san annabi da ɗan gida ake tattauna ta. Idan kuskure ne ahli sunna ya dawo yana rikici da 'yan ɗariƙu akan maganar maulidi, dan duk duniya ba malamin da ya ce dan kayan maulidi da sunan san annabi kai ba musulmi ba ne, ba wanda ya faɗi wannan magana. Amma waɗannan aƙidun da muka karanto kaɗan daga ciki, ba yadda za a yi a haɗa waɗannan aƙidun da musulunci. To magana ce yanzu yadda Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, ku ɗauko littattafan ku ku zo a buɗe a karanta mana inda gaske ne. Shine wanda aka shi yasa kaga mun ɗauki mataki. Yanzu wannan littafin mun sa shi, mun yi darasi na nawa? Hudu ko? Mun yi darasi huɗu wanda suke bibiyar shafukan mu, kuma za mu ci gaba. Kuma akwai littattafan ɗariƙa da ba wai wanda aka yi musu raddi ba, nasu ne na cikin gida. In Allah ya ara mana lokaci sai mun ɗauko su mun sa mun bayyana wa duniya. A ɗaya ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko su. Shi yasa muka ɗauko na 'yan ibtida'iyan a matakin farko muka sa, don kowa ya gane ɓannar da ke ciki kafin mu bar duniya mu koma zuwa ga Allah. Wannan shine, ana nuna lokaci ya yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.